Kuma daga cikin abin da zai taimake ki, kar ki zauna da ƙawayen banza. Wallahi kar ki zauna da ƙawayen banza, duk imanin ki sai sun lalata ki. Duk imanin ki inda kin zauna da ƙawar banza, to sai ta gama da ki, sai ta lalata tarihin ki. Ki zauna da mutanen kirki. In Allah ya baki dama da miji kuma, ku yi sana'a, ku yi sana'a. Akwai buƙatar mata su rinka yin sana'a, ya zamto akwai rufin asiri a hannunku, ba don wani rikici da hayaniya ba, a'a, sai don rufa mu kanku asiri. Ana yaudarar mata ne yau da yawa da dukiya da talauci. Talauci ko ba uzuri ba ne. Ki nemi sana'an da zaki, sannan ki dage wurin roƙon Allah, saboda fitintunun rayuwar nan sun fi ƙarfin kowa da kuke gani. Fitina ce ta yau daban, na gobe daban. Kwana nawa aka gama rikici da shaki fashe? Ƙwaya da namiji ke sha, wai mata ke sha saboda su girma. Yanzu an gama shaki fashe, sun gama fashewa, wanda suka tafi lahira sun tafi, an kawo TikTok. Nawa ne yanzu suka yi rawa a TikTok suka mutu, mala'iku na tsine musu, kuma har yau ana yaɗa fasikancin da suka yi. Nawa ne kika sani matan da suka nuna tsaraici, suka yi fitsara a TikTok, wallahi sun mutu kuma tsine musu ake, har abada tsine musu za a ci gaba da yi. Wannan ba ɗabi'an mace musulma ba ce. Ga cin mutuncin malamai, ba mazan ba, ba matan ba. Mace za ta ɗauki hoton malami te waƙa na fitsara da batsa, ce nuni gare shi. Kuma malamin nan fa magajin annabin Allah ne. Shi kuka aka ci ma mutunci, shi aka keta ma alfarma. To sai ki jira shari'anki da ke da annabin Allah da ya ce al'ulama warathatul anbiya. Ran kiyama sai ki tsaya ga ki ga annabi, sai Allah ya hukunci. Za mu ga wanda zai nasara a kotun Allah tsakanin ke da annabi ku yi rikici, mu ga wanda Allah zai ɗauka, wanne zai bari.